Babban yunkuri da damuwar ƙasar shine, gwamnatin ƙasar shine ta ya za ta haɗe dukkanin jam'iyyun adawa da dukkanin gwamnonin da suke ba nata ba zama nata. Don me? Don ta ci zaɓe mai zuwa. A lokacin da muke cewa gwamnati ta duba halin da talakawan ƙasa suke ciki, a lokacin da muke kallon sanatawa ne da ɗan majalisawa ne da gwamnawa ne da sarkiwa ne da malamwa ne a matsayin barazana gare mu domin sun gaza abin da ya kamata su yi. Idan har waɗancan gwamnoni za ku dinga cewa gwamnatin APC 'yan ta'adda ne, azzalumai ne, ba san me suke ba, sun cuce mu, sun kawo fatara, sun kawo talauci, sai kuma mu zo mu ga kun haɗe da su. Me kuke nuna mana kenan? Wai in ma dai a baya ƙarya kuke, wai in ma kuma a yanzu kun yi amfani da wannan daman ne kuma don ku zama azzaluman, a haɗu da ku a ci gaba da gana mana azaba, ko kuma an siye ku. Idan har ba za ka zama mutum wanda ke da kalma guda ɗaya ba, to kar ka fara zagin wani ko cin zarafin wani ko cin mutuncin wani akan na abin da ya gaza na mulki. Dukkanin ɗan adam yana da rauni, amma mafi girman mai rauni shine wanda za a gaya masa gaskiya ya rintsa gannansa, ya rintsa idanuwansa tare da barin wannan gaskiya. Wani lokaci mukan zauna sai mu ce, wai waɗannan mutanen wani irin mutane ne su? Shin ba sa ji ne, ko kuma an musu saƙon baya zuwa? A'a, yana zuwa. Babban matsalar da muke fama da ita musamman arewacin Najeriya shine data boys, wannan tsinannun mutanen, wannan watsatsun mutanen, la'anannu, matsiyata, maciya amana da Allah ya jarabce mu da su, da 'yan media da influencers da wasu daga cikin sanannun mutane, celebrities da aka sani namu, da Allah ya jarabce mu da su, wanda kullun su suke zuwa suna ce musu everything is okay. Dan me? Kawai a ba su kuɗi zo su tallata su. Mu da muke fitowa muke magana kan al'umma, muke magana akan canjin al'umma, suna zagi, suna cewa kwangila ma karbo wurin tsohon kamar karɓi kwangila. Kwangilan nawa ya ba mu? Idan akwai wanda ya ɗauko kwangila ya ba mu ta ₦5 don mu zo mu soki lamirin gwamnati ko mu soki lamirin 'yan siyasa ko mu yi wani abu, in ya raga mana, Allah kai sa da shi da annabin rahama. A'a, muna yin wannan abin ne out of kishi da muke da shi na al'ummar, out of ƙaunar al'ummar da muke yi, out of burin al'ummar ta zama al'umma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wadda ta san daraja da mutuncin kanta. Ba cewa muke a zo a yi wa gwamnati tawaye ba. Duk maganganun mu za ku ji su. Ba rashin kunya muke wa gwamnati ba, a'a, duty ɗinta muke tunatar da ita, duty ɗin da suka yi rantsuwa a kai, duty ɗin da suka yi alkawari a kai, duty ɗin da aka zaɓe su a kai, duty da ake biyan su albashi a kai. Dan ba an zaɓi gwamnati ba ne ko mai gwamnati dan ya bautar da al'umma. Dan ba an zaɓi mai gwamnati ba ne ko shugaba dan ya ci dukiyar al'umma ya wulaƙanta su. An zaɓe shi ne a matsayin ma'aikaci na ƙasa, ake biyan sa albashi tare da sauran buƙatunsa don ya taimaka a gyara ƙasar. Idan da yawa daga cikin 'yan siyasa sun manta aikin me suke, ya kamata su sani cewa ba fa an zaɓe su ba ne don su azurta kawunan su, don su saci dukiyar ƙasa su azurta kansu da 'ya'yansu. A'a, an zaɓe su ne su yi aiki, shi yasa ake biyan su albashi, ake ɗauke musu dukkanin wata ɗawainiya, a ba ku motar hawa, a ba ku gidan zama, a ba ku kuɗin abinci, a ba ku kuɗin lafiya, kuɗin magani, kuɗin babu. Amma kun gaza tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yau lalacewar hatta kai, in ka zo kai wa mutum magana sai ce ka ci zarafinsa, ka wulaƙanta shi. Shi yasa muka ɗauki wannan salon na ba za mu kama sunan kowa ba, amma za mu yi jirwaye mai kamar wanka, in ka ji da kai miki, in ka tsargu da kai miki, because that's the only way da za ku iya fahimta. Ai maganganu adadi ne. Allah bai ba mu masoya miliyan kaza da muke da su, miliyan kaza magoya baya da muke da su, kawai don mu zauna mai shiru ba, don mu zama karnuka da an ce mana ish sai mu bi. Kuna jifan mu da ɗan abin da bai isa ya ba mu daraja ba. Yau da za ku tabbatar mana da tsaro, ku tabbatar mana da kyakkyawan ilimi, kyakkyawan lafiya, wallahi ɗan Najeriya ba wanda zai fito ya ƙare wani complain a social media. Amma system ɗin shine a jefa muku talauci da fatara da jahilci, dan in an wulla muku tsaba ku karɓa. Ya kamata ku sani lokaci ne yanzu ba na tara ƴaƴaye da yawa ba.
Ba lokaci bane bane yawo da tallar maganin ƙarfin maza a ko ina, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza. No, lokaci ne na tarbiyyantar da 'ya'yan da Allah ya baku, wanda kuka haifa ɗin, ku tarbiyyantar da su, ku ba su ilimi don kar su zama watsatsu. Lokaci ne da ya kamata ku kalli 'ya'yanku, yaya za su yi su kula da future ɗinsu mai zuwa. Mene dalili? Ba a zama mutane masu daraja sai da ilimi da cikakken hankali. Da ilimi ne da cikakken tunani da cikakken hankali ake zama mutum wanda al'umma za ta yi koyi da shi. Amma look at how yanda abubuwan gwamnati suke tafiya. Ƙoƙari guda ɗaya ne kawai, ya za a haɗe ƙasar ta koma one party system ta yadda za a ci zaɓe. Kawai zaɓe ne a gabanku, ba rayuka da jinin al'umma ba. Dubban sojoji suna faɗuwa duk shekara, dubban civilians suna faɗuwa duk shekara, ko ina nowhere to be safe. Duka da wannan mutum da ke ta surutai shi ma kwana biyu, Najeriya an yi tsaro, an yi kaza, an yi kaza, jiya sai gashi a hannun mutanen. Kuma yana wai roƙo, wai yana roƙo, wai a zo a kawo miliyan 100 a fito da kai. Ubanka ne zai fito da kai? Ai irin tsaron ne ai dama. Ai duk mutumin da ke wa al'umma fata, duk lokacin da ka ɗaga hannu kai addu'a ka ce Allah ya tsine ko Allah ya kaza, ka sani cewa idan al'umma ba su da haƙƙi a wannan tsino, ta kanka za ta koma. An yi magana da gwamnan Katsina wanda ya sauka, sai yake cewa idan aka gansu a wuta, I mean, in an gama musu hisabi an kai su inda za a kai su, wanda za a yi wa hisabi na gaba su ne 'yan midiyansu. Wai ya billah, ashe sun san da cewa ku ne matsalarsu. Ku dai waɗannan data boys ɗin la'anannan Allah, maciya amana, maciya amanar iyayensu da al'ummarsu. Sun gane cewa ku ne matsalansu, ku ne kuke jefa su a wuta. Da kun je an faɗi magana sai ku zo ku lauyata. Gwamna ya bada teburin makaranta guda ɗaya, ku ce guda 100. Ya bada riga guda ɗaya, ku ce guda 50. An yi kaza, ku ce guda dubu kaza. Me kuke nema a duniya? Duniya karewa take yi. Tarihi da mutuntaka bai karewa. Har yau kana jin tarihin Fir'auna, har yau kana jin tarihin Hamana, har yau kana jin tarihin mutane masu daraja irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da sauransu, da irin adalci da suka yi a lokacin khalifancinsu, da sarakuna na dauloli irin su Hormuz, Yardaziz na Faris. Ka ji duk tarihi ɗinsu, ka ji tarihi na mutane kala-kala, har yau yana faruwa. Wani irin tarihi ka shirya ka bawa al'ummarka? Wani irin fenti ka shirya ka bawa al'ummarka, ‘'Ya'yanka, iyayenka, ‘'yan uwanka? Babana, ka je kai sana'a, ka yi aiki tuƙuru, ka nemi naka, ka rabu da na hannun wani. Wanda Allah ya sa ya zo ya ɗauka ya baka, ya baka. Amma duk wanda zai baka kuɗi don ka ci mutuncin kanka da al'ummarka, wallahi al'azim, duk lokacin da ka zo kai ƙarya, ka ci zarafi, ka ci mutunci, ka sa aka wulaƙanta al'umma da harshenka, wallahi ka kwana da sanin cewa kana da kaso a cikin wannan. Wanda ya taimaka aka yi aikin alkhairi yana da misalin wannan aikin alkhairin da aka yi. Wanda ya taimaka aka yi wani aikin sharri yana da kaso a cikin wani aikin sharrin da aka yi. Don haka al'umma tana cikin kunci da fatara da talauci da damuwa. Duk wanda ya gaya muku cewa talakawa sun ci sun ƙoshi, ƙarya yake. Duk wanda ya ce muku talakawa sun samu tsaro, ƙarya yake. Maganar wai cewa police station duka idan shugabanci ne na tsaro, wannan zance ne. Cases nawa za ka yi wurin 'yan sandan kai ta bibiya a kasa ɗaukan mataki, sai ka je ka yi riskin rayuwarka, ka je ka faɗi irin wancan abubuwan? A'a, ku ne kuke da haƙƙi da za ku yi wannan aikin. Aikin a kanku yake, nauyin naku ne, ku Allah ya ɗorawa. Shi yasa ake biyan ku albashi, shi yasa ake ba ku dama ku yi aikin ku. Ba wani talaka da ake biya albashi don yi aikin tsaro. Da haka ba magana ba ce wani ya je ya riskin kansa kawai don yana so ya je kai information. Kun san inda suke, kuna DSS, suna da intelligence report, kuna da sauran ma'aikata, kuna amfani da network, kamfanin waya ƙarƙashin umarnin ku yake, da dukkanin wani network ku yi amfani da shi, ku trace location ɗin duk wanda kuke so ku bi.
Ku bi shi, ku tabbatar da tsaro. Salamu alaikum.